Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa ya iya Allahnsa, kashi na 10. Ta matsa su koma night dan tana matuƙar son night duty. Saboda ta nan ne za ta ɗan ƙaurace wa Jamil, inda zai rawar jiki a duk lokacin da za su samu nutsuwa. Inda ta nan za ta na samu ta karɓi kuɗi a hannunsa. Dan duk da tana da nata kuɗin, amma kyautar da ya mata ya faranta mata sosai. Dan ta musu ankon ita da Hindu, ta siyi kayan gyara da sababbin abubuwan da take buƙata. Tana bala'in son gayu a rayuwarta, don banda tana tsoron Allah da ƙaunar Jamil, da ta faɗa tarkon mazan da ke kawo mata hari, kama daga samari har zuwa magidanta. Ko hijabi ta saka sai an biyo ta, inda take bala'in ji da kyawun da Allah ya mata na jiki. Ba wani abu na jikinta da ya lalace, don kirjinta kamar na budurwa, ba ta jin akwai macen kuma da za ta iya ɗauke wa Jamil hankali a kanta. Sai dai idan Balarabiya ce ba dai baƙar fata ba. Inda take saka wa Basira fuska har wani zubin su yi hira, ba ta fiye saka wa Nana ba. Dan ta kasa jin Nana a ranta, kawai dai ta san tana matuƙar morarta. Jamil ko kallon ma inda take baya yi. Dan ta san ya tsani 'yan aiki. Ko wancan taimakon da ya mata a lokacin da ta ɗauke ta za ta kai ta wajen Hindu, tana zargin dan Hajiya take wa aiki da kuma Jasim da take ƙoƙarin kula da shi. Ta san kulawar da Jasim yake samu sosai ya sa mai Nana take zaune a gidan. Hindu. Me nace da zaki wani zaro ido? Kina nufin ba zai bai ki kwana 3 ba? Ni ma da ta zaro ido waje da ta ji abin da Hindu ta ce a yanzu. Ta fara magana tana, ke ma ƙawata wasa kike yi. Kin san halin Jamil kuwa? Ta zai banni na kwana 3? Wallahi ba zai banni ba. Na samu ma dai ya banni na je na muku kwana ɗayan. Ni dama wallahi dina na fi so na je dama. Gaskiya ƙawata har yanzu da sauranki. Kina matuƙar bani mamaki. Ke banda ma kar a ce baka bin miji, wallahi da ba zan tsaya namiji ya min wani izini ba. Ke yanzu yanda za a ɗaya bikin nan kina nufin kwana ɗaya zaki yi? Ai ko da wallahi an yi abubuwa ba ke. Manyan mutane ne fa za su je bikin. Zan faɗa masa ƙawata, Allah ya sa ya bani. Zai ma baki. To in dai ya bani sai dai na ta koma gidansa Jamil da Jasim har zuwa na dawo. Wa uba, me amfanin janki da zan yi ki kwana 3? Ai baki isa ba wallahi, tana nan daram. Allah ya sa jarabarsa ta motsa ya fara mata. Hindu ta ce a zuciyarta, a fili ko sai cewa ta yi. Ta yaka ta tafi gidansu Jamil? Salama ba ta san biki zaki je ta hauyi miki wa'azin baki san darajar aurenki ba. Ko ta sa ma ya hana ki zuwa. Ai ba sai ta tafi ba. In ta tafi ma wa zai na wa Jamil girkin? Kai kuma fa haka ne. Kin san wannan hajiyar da wa'azin bala'i. Yanzu sai ta ce akan wani biki zan bar Jamil na je na kwana 3. Kin kawo shawara mai kyau. Allah dai ya dora ni akan Jamil. Amma fa gobe ya ɗauka ni ce nake girkin. Ko ya bani na san ba zai iya cin abincin Nana ba. Sai dai na dinga siyowa yana ci. Ai shikenan, ki dai tsara mana shi kila ki samu na liƙi ma. Dan za a zuba ƙarya a bikin nan. Ni ma kai na ji ni cewa Amurka kawo min ɗin da zan liƙa. Da haka suka ci gaba da hirar, suna ci gaba da tsara yadda za su sha bikin Humaira, cousin ɗin Hindu da ke Kaduna, inda za a fara a sati na sama. Hindu da bi take son tafiya da Nura ta kwana 3, inda za a bar gidan ba kowa daga Nana sai Jamil. Idan har yadda Nura take bata labarin jarabar Jamil ne da kuma dirin da ta gana na da shi. Da wuya idan bai haƙe wa Nana ba, za ta so haka ta kasance. Za kuma ta saka Nanar wajen jan hankalin Jamil. Jamil. Ba wanda ya kai shi farin cikin dawowar Nana gidansa. Tun abu ne da yake mafarki da buri na ganin Nana a koda yaushe. Sai ga Nura ta sauƙaƙa masa ta hanyar ɗauko Nana ta kawo ta gida. A ranar da ya dawo ya ga ɗakinsa ya gyaru, ga kayansa da ya sha ninki ko ina fes-fes. Gadon nan ya yi lub kamar ba ta kwanciya a kai ba. A hankali ya isa kan gadon ya kwanta yana shaƙar ƙamshin turaren da ke tashi a ɗakin. Ya san wannan aikin Nana ne, Nimra ba za ta taɓa iya yi masa irin wannan gyaran ba. Wai haka ma dan yana magana, ya san da kace-kace za ta na bar masa ɗakin. Yana mamakin halin Nimra. Da yanzu wata 'yar aikin ta ɗauko ba Nana ba, da haka za ta sa 'yar aiki ta shigo masa ɗaki. Girki nan ma ba ita take yi ba, ta ɗauka bai sani ba. Ko dan iya wannan aikin da Nana take da kula da Jasim da take yi, ya sa ya so aurenta, balle kuma yana son ta. A yin san baya damuwa da dawowar Nimra gida da wuri ko rashin dawowarta. Soyayya su kawai suke bugawa da Nana. Da yake ta jin kamar ya kai sadaki a ɗaura masa aure da ita. Har so yake ga Nimra ta fita da wuri, inda zai sha hira da Nana, da ya lura ta kamu da san shi, ga ta da bala'in nutsuwa da kunya. Yadda take kula da komai na gidan cikin tsafta ga girki kala-kala da take zuba musu, ya saka ta ƙara siye zuciyarsa. Kaɗaicin da yake fama da shi idan Nimra ba ta nan, yanzu sam ya daina damuwa. Dan Nana na ɗebe masa kewa. Wajen haƙƙinsa ma yanzu bai wani damuwa. Yanzu kuma sha'awarsa ta koma kan Nana. Ko da zai motsa masa sai ya ji dama Nana ya samu. Yanzu yadda zai bullo da maganar auren Nana ne bai sani ba. Dan bai sanya Nimra za ta ɗauki maganar ba. Ga uwa uba ya ga Nana na tsoron Nimra. Har ga Allah Nimra na san shi, tana kuma ƙoƙarin kyautata masa.
Kawai dai rashin bashi kulawa da ta dace ke damunsa. Sam da a ce bai san Nana ba, baya jin zai kawo kansa aure. Haka ya fara tunanin abin da ya dace ya yi, saboda kullum so da sha'awar Nana ƙara girma yake a zuciyarsa. Ba ƙaramin kai zuciyarsa nesa yake yi ba, idan ya ga iya su biyu ne a gida. Abin da yake bashi mamaki sai ƙarfin sha'awarsa ta ragu akan Nimra. Ko ta nuna ta kwaso gajiya ta masa walawala, baya wani damuwa. Ya kuma kama hakan ta fi so, daga an kwana biyu sosai kafin su yi mu'amala ta aure. Ahmad. Tsuguna gaban Inna yana jin kamar ya kuka da haƙurin da take bashi akan ya haƙura da auren Nana. Ita ba za ta iya ba, ba ta son tashin hankali. Yana bala'in son Nana, duk da wulaƙancin da take masa da ƙin ɗaga masa waya. Inna ta bashi damar turawa wajen mahaifin Nana, sai kuma ya ji an ce ya zo ana neman sa. Sai gashi daga zuwansa Inna ta hau bashi haƙurin haƙura da Nana. Akan Nana ta ce ba ta son shi, kuma ita ba za ta iya ba. A maganar da ta yi, ya gano Hindu tana da hannu a hana shi Nana da aka yi. Zuciyar shi kamar ta faɗo dan baƙin ciki. Nana ita ce mace ta farko da ya ji yana so kamar zai mutu. Bai saba da ya so mace ba sai dai mace ta so shi. Ba wai dan bai haɗu da 'yan mata kala-kala ba, amma haka kawai Allah ya ɗora masa san Nana. Ya kasa son Hindu da yake jin ƙaddara kawai ya saka yake zaune da ita. Da darajar mahaifiyarsa da ta ce bata yafe ba idan ya saki Hindu. A faɗarta ba zai samu mace da za ta so shi kamar ita ba. Duk inda ya so ganin da Inna akan ba wata matsala da zai biyo baya ya isa da gidansa. Inna haƙuri ta ci gaba da bashi. Haka ya baro gidan suna nan kamar zuciyarsa za ta fashe. Duk kiran da ya jera wa Nana bata ɗauka ba. Wajen magariba ya iso gida, ko fakin ɗin kirki bai yi ba, ya shiga ciki. Hindu na zaune a falo tana latsa-latsa a wayarta. Kwalliya ta ci sosai kamar za ta je gidan biki. Banda lafiyayyen girkin da ta yi wa Ahmad duk da rashin mutuncin da yake shuka mata. Yau so take ta kwantar da kanta ko za ta samu ya kula ta. Don ita kam iri sai rage ta fara bin maza saboda sha'awar da take fama da shi. Yau haɗin siyayya ta yi masa. Sai dai daga inda ya shigo ya sa gaban ta faɗuwa don ta san wani rashin mutuncin zai mata. Kafin ta mai magana ya kuma wuyar rigar ta yana, "Na tsane ki Hindu, wallahi ba zan taɓa san ki ba. Wai a ganin ki dan kin je gidan suna kin yi masa gargaɗi akan kasu bani auren ta shi zai hana ni ƙara aure? Wallahi Allah ko ba na ba sai na ƙara aure. Ai mace kamar mayya, dole ne sai na zauna da ke ke kaɗai? To wallahi kin jawo kanki. Ko ba na ba tunda na sa kaina sai na ƙara auren, sai na ƙara auren. Shegiya mayya." Daga haka ya saki kwallar riga ta yi nufi ɗakinsa yana ci gaba da zaginta. Hindu kukun da ta ci ta gode wa Allah don ita ma auren Ahmad kaddarar ta ne. Bata san lafazi mai daɗi daga wajen Ahmad ba balle soyayya. A yanzu ta gama screenshot ɗin text ɗin da ta yi wa kanta da tura wa Nimra akan Ahmad ne ya turo mata. Sosai take sha'awar irin rayuwar da Nimra take yi da Jamil. Ni'imar da Nimra ke ciki ko rabinsa bata samu ba. Da a ce tana da yadda za ta rabu da Ahmad, da ta rabu da shi ko don wulaƙancin da yake mata. Da aka wai komai ita ke yi a cikin gidan. Idan aka zo kan Ahmad ba ta iya zuciya. Wajen 11 ta nufi ɗakinsa, ta zube akan gwiwarta, ta hau ba shi haƙuri. Sai da ya gama wulaƙanta ta, ya sa ta tura mai ɗan kuɗin da take so ta je ta yi ƙarya da shi a Kaduna, kafin ma ya saurare ta. Nan haƙƙin nata ma sai dai ita ta zama namijin. Haka zai kwanta shi meme, ba ɗan soyayya ba komai. Nimra. Wani kallo Jamil ya mata, da sai da ya haɗa da ture ta daga jikinsa, saboda mamakin da ta bashi. "Kina buƙatar kuɗi kuma Nimra? Kuɗin me zan baki?" Nimra cikin kisa ta sake komawa jikinsa ta kwanta, ta hau wasa da gashin ƙirjinsa tana, "Ba da yawa nake so ba my love, 50,000 kawai nake so. Ina so ne amfani da shi a bikin ‘yar uwanmu ɗin nan da na gaya ma. Na samu ne anko kala ɗaya, saura biyu. Wallahi ba ni da kuɗi shi yasa na tambaye ka please." Nimra ta ƙara shi cikin shagwaɓa tana addu'a Allah ya ɗora ta akan shi, don kuɗin liƙi take so ta samu daga wajensa. Sai da ta dawo gidan, ta ga ba za ta iya faɗa masa bikin cousin ɗin ƙawa za ta je Kaduna ba. Gwara kawai ta ƙaryar biki ake a cikin family ɗinsu, tunda ba kowa ya sani a family ɗin nasu ba. Ƙaryar da za ta yi kawai kenan ta samu zuwa bikin. Jamil ƙara janye Nimra daga jikinsa, ya miƙe zaune ya fara magana yana, "Nimra, na lura idan har zan yi sex da ke, sai kin yi demanding kuɗi a wajena. Yanzu yake kice idan har zan kwanta da ke sai na baki kuɗi? Baki tashi ce min kina da buƙata ba sai idan na kwanta da ke? Yaushe kika dawo haka? Daga ina kika samu wannan halin? Bikin ma da yake ta faɗa kin ji na ce zan baki ki je ne? Amma yake neman kuɗin kashewa? I don't longer understand you, Nimra. A ina kika samu wannan sabon halin?" "Allah ya baka haƙuri Jamil. Ban kawo dan matata tambayi mijin da kuɗi zai zama laifi ba. Ka san ni ban damu da na tambaye ka abu ba. Tunda har na tambaya din bani da kuɗi ne shi yasa. Amma idan baka da shi shikenan. Sannan bikin na family ne. Ina ga bai dace ka hana ni zuwa ba." Allah ya kyauta. Jamil ya ce ya juya mata baya, yi kwanciyarsa. Sam ya daina ganewa Nimra. Ko bikin ma ba sa ransa zai bata ta je ba, har ta kwana 3 ba.
Yana ganin kamar rashin dacewar tafiyar ta ta kwana har 3. Nimra bata damu da shi ba. Da a ce Nana bata gidan, da haka za ta tafi ta bar shi a gidan daga shi sai Jasim. Dan san bata son fita da shi ya rasa dalili. Washe gari take ce masa ta koma night, a satin kuma za su fara bikin. Bai ce mata komai ba har ya fita, dan sai yamma za ta tafi. Bai sami hira da Nana da ya saba hira da ita da safe ba. Kafin ya fita har ɗan wanke-wanke yake taya ta, yana jin daɗi. Dan yana bala'in son ya ga yana irin wannan rayuwar. Nimra. Wajen 4 Nana ta ce mata za ta je gida ta dawo, dan da wuri ta gama aikinta. Nimra ko kamar ba za ta bar ta ba. Ganin ta dage ya saka ta ce ta yi maza ta je ta dawo. Nana ko da saurinta ta fice. Don wata ke ta kiranta a waya akan ta je gidansu tana son ganinta. Kwana 3 kenan tana kiranta a waya ba kuma ta san wace ce ba. Tafiyar minti 15 ya karasa da ita gidansu. Inda tana zuwa ta ga ƙawan Nimra ce a zaune akan tabarma. Ita kaɗai ta tankwashe kafarta tana ɗan danna wayarta. Inna kuma na zaune a kicin tana ta girkinta. Hindu. Murmushi ta sake ta amsa sallaman Nana tana, "Ya na ga kin tsorata da ganina? Ki kwantar da hankalinki, alheri ke tafa da ni." Nana. Ido ta zuba wa Hindu tana mamakin maganar da ta zo mata da shi, don san bata taɓa kawowa magana Jamil za ta mata ba. Tsoro ma ta je na shigar ta, don sai take ganin kamar tarko take so ta dana mata, ko kuma baga cikin da take so ta yi, ta ji me za ta ce game da Jamil din. Inna da ke kicin ko duk tana jin maganar da suke yi. Ta fito daga kicin din don gaisawa kawai ta da Hindu, ta tambaye ta ko lafiya take ta son ganin Nana. Daga ta riga da ta ce wa Ahmad Nana ba za ta aure shi ba. Hindu ba cikin murmushi ta ce mata, ba akan Ahmad ta zo ba, alheri ke tafa da ita. Inna ta kwantar da hankalinta. Ita uwa ta ɗauke ta, ba za ta taɓa zuwar mata da sharri ba. Inna ba ta son dogon magana da ita ne, haka ne ya saka ta shige kicin, ta riga aikinta, tana jiran zuwan Nana. Dan a gaban da ta sake kiran Nana. San ba ta san ko meye matsalar Hindu ba. San ba ta son tashin hankali. Ga mamakin da bayan Nana ta shigo kicin din sun gaisa, ta koma wajen Hindu. Sai gashi ta je tana mata magana auren Jamil. Ta hau yaban Jamil da kar ta bari ya subuce mata, za ta ji daɗin aurensa. Inna ku ta fito daga kicin ɗin dan bata ji Nana ta yi magana ba. Ni kan baiwar Allah, ban san me saka yake son tilastawa Nana auren mijin wacce take wa aiki ba. Bayan ke ɗin ba so yake ta aure mijinki ba. Nana yarinya ce, ita kaɗai ce babbar ƴata. Ba na son abin da zai zo ya ringa ɗaga mata hankali. Shi ya saka take na ba wa mijinki haƙuri da na ga kin zo har gidan nan. Da alama kuma wacce take wa aikin mata fi ki zafi. Tunda ita ta shiga miki da ta gano mijinki na santa. Dan Allah, ki ba cusa mata auren mijin wacce take wa aiki. Firdausu za ta samu daidai da ita ta aura. Murmushi Hinda ta saki tana, "Mama, wallahi ba da wata manufa nake son ta aure Jamil ba. Allah ya san ba ta arziki na zo ba, dan ina ganin ita na bata san wahalar da nake sha da Ahmad ba, take kuma so ta aure shi. Amma da na zo mama, daga baya sai na ji tausayin ki da na Nana. Dan na san babu ke sa Nana yin aikatau. Idan ba haka ba ta fi ƙarfin yin aikatau din. Kamata ya a ce tana ci gaba da makaranta ko ta samu miji nagartacce da za ta aura ta huta. Wallahi babu sharri a zuciyata mama. Bari na nuna na shaida ɗawainiyar da nake yi a gidana. Kar ta ɗauka wai kishi ya saka ban san ta aure Ahmad." Hinda cikin kisa da lafazi ta hau ba su labarin irin zaman da take da Ahmad da aikin da baya yi. Ta ƙara da ƙarya ma akan wani zubin ma Jamil ke taimaka musu saboda wadatar da yake da shi. Ta ci gaba da magana tana, "Jamil mutumin kirki ne mama, wallahi musamman ya je ya same ni akan maganar Nana. Akan san da yake yi mata. Dan san ba daɗin zama yake ji da Nana ba. Wahalar da shi take yi sosai, ba irin shawarar da bana bata akan ta gyara zamantakewar ta da shi. Yanzu ma dagewa akan sakin da zai idan har bai auri Nana ba. Ni kuma bana son ya sake ta, mama. Wallahi shi saka kika ga na dage ina son Nana ta aure shi. Ga Nana nan ki tambaye ta ki ji irin zaman da suke da Nimra. Komai fa Nana yake yi a gida. Daidai da Jasim ma yanzu ya fi son Nana a kanta. Mama, za ku huta idan har Allah ya auren Nana da Jamil." Daga ina Nana sai suka rasa ta cewa, dan ita inda tana kofantar maganar Hindu. Ita kuma Nana tana jin ƙwarin gwiwa da tsoron Nimra na raguwa a ranta. Hararo kanta kawai take yi a matsayin wacce za ta kawo farin ciki a rayuwar Jamil. Dan daga irin hirar da yake yi da ita, duk da bai taɓa kawo mata maganar Nimra ba, ta san baya samun kulawar da ya dace daga wajenta. Har takan zauna ta tunanin ta ya tana matsayin ma matar Jamil ta ringa fita haka da sassafe ba tare ta haɗa masa abin kari ba. A cikin minti 5 ta gama hararo kanta a matsayin matar Jamil da yadda za ta kyautata masa saboda san da take masa. Hindu kuwa da ta ga alamar maganar ta shige su, ta miƙe ta ajiye 5,000 akan tabarma. Tana su ƙara tunani ita za ta tafi. Inna kuwa ta yi saurin cewa ta bar kuɗinta dan Allah. Hindu ta girgiza kanta da sauri tana ba a mai da hannun kyauta ba. Nana kuwa ta miƙe ta bi bayanta. Inda Hindu ta ji daɗi, dan dama so take su keɓe, dan ta gano Nana na son Jamil. Sai da suka ɗan yi nisa da gida, ta dafa kafaɗan Nana, ta hau ba ta shawarwari da kuɗaita mata auren Jamil ɗin. Nan ta hau faɗa mata yau za su fara night.
Ta yi amfani da damar da take da shi wajen ƙara janyo hankalin Jamil kanta. Nana ta ringa mata godiya, Hindu ba cikin murmushi ta ce mata ba komai. Sai da ta tare abin hawa ta tafi kafin Nana ta koma gidansu, tana jin daɗi a zuciyarta. Sai take ganin kamar wannan dama ce da za ta samu ta auri Jamil da take ganin ya fi ƙarfinta. Bayan da za su hira da bai mata magana aure ba, ita ce dai ta ki bashi dama saboda tsoron Nimra da take. Amma a yanzu yana sake mata magana za ta amince da aurensa idan har zai ware mata gidanta, za kuma ta riƙe Jasim. Ko a yanzu ma ce mata yi kafin ta amince da magana auren nasu, zai siya mata fom ta zana JAMB. Ko da ta koma gida, in ce mata ta yi ita kam san bata yarda da Hindu ba. Ba ta jin duk maganar da ta faɗa gaskiya ne. Ita kam daga Jamil ɗin har Ahmad duk ta haƙura da su, don ba za ta iya da rigima ba. Ita Ahmad ma ya fi kwanta mata, tunda ba wanda bai san irin san da yake mata ba, ya kuma daɗe na bibiyar ta. Amma Jamil ko dududu yaushe ma ya zo ya ce yana san ta. Nana ko da ta fahimci inda na neman bata matsala, don cewa ta idan har Hindu ta dage, ita Ahmad za ta kira ta ce ya kawo sadaki, a ɗaura masa aure. Dan ta ga son kan Hindu sosai. Idan har kawai ne ita da Nimra, dole ne sai ita a nemo ta a bawa Jamil ɗin mana. Nana ko ta tsara inna tana nuna mata Jamil abin tausayi ne. Ita ma ta haɗa ƙaryarta da gaskiya yadda inna za ta yarda da ita. Ta ƙara da ya mata alƙawarin ɗaukar nauyin ƙannenta ma, zai kuma taimaka musu. Ita a ganin ta ko don haka ai ta aure shi. Inna da ta ji ta ce haka kuma sai ta yi shiru. Dole idan nan dai aure da fara neman wanda zai ci gaba da taimaka musu. Amma idan har Jamil ɗin zai taimaka musu, sai dai ta bi su da addu'a. Da haka Nana ta mata sallama saboda kiran da Nimra take ta mata akan ta dawo gida ta shirya za su wuce wajen aiki. Nimra. Ko da Nana ta isa gida sai da ta rufe ta da faɗa. Nana kuti ta bata haƙuri sai da ta gama mata rashin mutunci ta ce ta shiga kicin ta dafa wa Jamil shinkafa da miyar jajjage. Ta gyara gidan tsaf. Kar ta dawo da safe ta ga gidan ba a gyara ba. Cikin girmamawa Nana ta amsa mata da to, ta je fita Nana ta ce mata babu nama da kifi ya ƙare dan ta yi farfesu sosai a satin. Lodin naman nan da kifi ya ƙare fa kika ce? Eh wallahi anti ya ƙare. Tab, ai ni ba ni da kuɗi. Idan ya dawo ya ce ya maneji. Daga haka ta sakanta ta fice. Nana ko sai ta ga ba za ta iya girki ba nama ba. Dan daga karantar da ta yi wa Jamil baya iya cin abinci ba nama. Shekarun jiya kam sun daɗe suna hira. Inda yake faɗa mata yadda yake son abincin yare dan ya ɗan yi rayuwa a kudu. Har yake faɗa mata yadda yake son ya ga ana canza masa miya kala-kala. Su ogbono, miyar ogushi, miyar ganye, sakwara, teba, amala. Ta lura yana son irin abincin da zai na samu yana so. Dan har ce mata yake idan yin sha'awa sai yake yi a wajen wata bayarabiya. Sanin Nimra ba a yanzu za ta dawo ba, kwana za ta yi, ya saka ta shiga ɗakin da don so da ke da ƙara samun matsayi a wajen Jamil. Ɗakin ta shiga da sauri ta zuge jakarta, ta ɗauko 3,000 da mahaifiyar Jamil ta bata, da suka kwaso kaya, ba abin da ta yi da kuɗin dama. Dogon hijabin da ta saka ta riƙe hannun Jamil, don san ba su da nisa da cikin kasuwar da ke cikin unguwar. Ciki ta shiga, ta siyi nama ganda busasshen kifi, ta dai manejin kuɗin yadda zai ishe ta yi miyar agushin. Jamil kan ɗan dawo da wuri, tunda ta fara aiki a gida, sai Allah ya taimake ta a ranar bai dawo ba. Har ta gama masa haɗaɗɗen miya agushin da ke ta tashin kamshi. San bata sha wahala wajen daka sakwara daidai cikin Jamil ba, dan doyar mai kyau ce. Haunar rolling ɗin sakwarar ta yi, ta markaɗa fruit da yake so, ta sa a fridge. Zuwa 7:30 ta gyara gidan, sai murmushi take ita kaɗai, tana hararo yadda zai ji daɗi. Ji take dama ita matarsa ce. Jasim na gaban TV yana kallo, ta faɗa ban ɗaki, don so take yi ta ɗanyi kwalliya. Don bata taɓa kwalliyar ba, shawarar Hindu kawai take so ta ɗauka, don sai ta ji ta matsi ta ganta a matsayin matarsa. Ta kan yi mamakin yadda tsalele kamar Jamil ke santa, ai ko ba kuɗi za ta so aurensa, don gani take yafi ƙarfin ajinta, duk da ita ma ba mummuna ba ce. Jamil. A gaban Jasim ya tsuguna yana tambayarsa inda Nana take. Dan yau sai yayi bala'in kewarta da ba su hira ba, tunda ya riga Nimra fita. Inda yake zuwa ya tadda gidan fes cikin ƙamshi na bala'in saka shi nishaɗi. Inda ma ta yi arranging dining ɗin ya isa ya saka ka ji yunwa. Ina ma na mallakinsa ce ita. Yadda idan ya kwashi girki zai huta da kyau. Haka kawai zai na imagination ya kama ƙugunta da hannu biyu. Dan Allah ya mata daren nan, yana son mace mai hips a rayuwarsa. Ganin ya kai minti wajen 5 bai ji motsin Nana ba, ya saka ya miƙe ya nufi ɗakin nata ba tare da tunanin komai ba, so kawai yake ganta. Kafin ya ƙaraso gida ma faɗa suka yi da Nimra ta waya. Wai ta zo girki ta ga ba nama da kifi. Dan Allah ya taho da shi Nana ta samu ya abinci ta yi latti. Ita bata san babu ba, da ta sanar masa da wuri. Dan ya mata gargaɗin faɗa masa abu ya ƙare. Ya fi so a gaya masa kafin ya ƙare. Haushin da ta bashi ya saka shi ya kashe wayarsa. Har ya iso gida yana jin haushin nata.
Sai dai ƙamshi da tsaftar falon da Nana da ya san zai gani ya sa ɓacin ran nasa raguwa. A hankali ya tura ƙofar ɗakin inda ya tozali da Nana da ke tsaye da ɗaurin ƙirji. Tura ƙofar da ya saka ta bala'in razana. Shi ko sai ya tsinci kansa da aika idanunsa duka sassan jikinta. Cikin sauya bugun zuciyarsa. Nana da ta diriri ce ta nufi toilet da gudunta ta rufe ƙofa. Ga da riƙe zananta da ke neman sun cewa. Cikin faɗuwar gaban yadda Jamil ya ƙure ta da ido. Bayan ya ga ba kaya a jikinta. Ko kaɗan bata ji motsin dawowarsa ba. Jamil kuwa gurin da ta saka da mazauninta da suka yi ƙirgen 1 zuwa 5 ya saka numfashinsa ya nemi ɗaukewa. Bai sanya kai kafafunsa ba su ba shi haɗin kai wajen komawa da sauri da ya ganta ba kaya ba. Bai san tsayuwar me yake yi har ta shige ban ɗaki da gudu ba. Ya ji tana, "Haba Abuja sun da kayi sallama." Ya ji ta ce haka. Da jin kafa ya isa ɗaki, bai sami ko ina ba sai ban ɗakinsa. Da kayan jikinsa ya saka wa kansa ruwa don wani tururi ya ji kansa na ɗauka. Ya rasa ma tunanin da zai yi. Sai da ya daɗe ruwan na zuba a kansa kafin ya ɗan fara dawowa daidai. Abubuwa da yawa yake raya wa kansa daga nan da yawa Nana. Har ya sallar isha bai gane wa kansa ba. Ya san ido rufe ido biyu kawai Nana yake gani da mazaunanta da suka masa rawa. Sai da ya kai 9 a ɗakin kafin ya iya fitowa, wani kasala yake ji da azabar sha'awar da bai taɓa jin irinsa ba. Yaƙi kawai yake yi da sheɗan da ke ta ƙawata masa Nana a zuciyarsa. Ba kuwa a falon, haka ne yasa ya isa kan dining ɗin. Duk da yana ta tunanin yadda zai ci abinci ba tare da nama ba. Sai dai ga mamakinsa yana buɗewa, abincin da ya daɗe yana sha'awa ne a gabansa. Inda yake sanya gamiya ya ji haɗi haka ya ga miyar. Hannunsa har rawa ya ɗauka wajen kiwon sakwarar da ya ga an masa style cauka. Ya san wannan aikin Nana ne. Sai da ya loma huɗu da gandar da ya laushi tubus. Tun ya manta da nauyin Nanan da yake ji, ya hau ƙwalla mata kira. Nanan da ya zukum a ɗaki, tunda Jamilu ya ganta ba kaya take ta jin ba daɗi da azabar kunya. Inda kunya ne ya saka ta ji ba za ta iya haɗa ido da shi ba. Amma kiran da ta je yana kwaɗa mata ya saka ta miƙe da sauri ta fita fala. Ta isa gabansa yana ta auna loma a bakinsa. "Ga na Abuja sin," ta ce cikin sunkuyar da kai. Dan sai da gaske ta daina ce masa yallaɓai. "Nana, waye ya koya miki girki ne?" Murmushi na ta cikin jin kunya. Jamilu ko da ya samu hanyar cire shi ma kunyarta da yake ji, ya sake jefa mata tambayar. Nana kuwa ta ce, "Na dai iya girki yallaɓai, ba koya ne ba." Ya yi daɗi sosai Nana. Nimar ta ce babu nama, ya aka na girkin da nama har da kifi da ganda? Ya ƙare Abuja sin, shinkafa ta ce nama da miya. To na tuna ka ce kana son irin abincin nan, shine na ce bari nama, da kuɗi a gurina da shi na siyo nama. Ido Jamilu ya zuba mata yana kallanta. Ba zai iya faɗa abin da yake ji akan Nana ba. Yanzu da kuɗin kika siyo naman ba ni ce ta baki ki siyo ba? Kai kawai ta gyaɗa masa. Jamil ko yayi shiru yana kallon Nana da kanta yake ƙasa. Hijabi ne a jikinta, amma yadda ya ganta da zana manne a kansa. Umarnin zuciyarsa kawai ya bi, ya miƙe tsaye a hankali ya isa gaban Nana, da ta ɗago da kanta da sauri. Bai wata wata ba, ya jawo ta ya rungume ta gam, yana, "Nana, ina so a ɗora mana aure a satin nan, zaki aure ni?" Alhamdulillah, to yanzu kar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da Allah inda zan kamo kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mu sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.